An baza komar neman Safara'u da mawaƙi Mr. Fofotu ruwa a jallo a Kano. Hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ismaila na Abba Afakallahu ta sanar da baza komar da ta yi na neman mawaƙan tsimbiran nan na Hausa, wato Safiya Yusuf da aka fi sani da Safara'u da kuma Mr. Fofotu ruwa a jallo don tuhumar sakan yi wa dokokin hukumar karan tsaye. A wata tattaunawa da shugaban hukumar ta ce fina-finai na jihar Kano Ismaila na Abba Afakallahu ya yi da jaridar Sarauniya News ta marubuci Maji El Hajid Hotoro, ya bayyana cewar yanzu haka neman Safara'u suke yi ruwa a jallo ita da mawaƙi Mr. Popoto kan irin lalatar da suke yaɗawa a cikin bidiyoyin waƙe-waƙensu da suke yi. Kamar yadda Afakallahun ya ce, yanzu haka mawaƙa sun arce sun yi ƙaura daga jihar Kano domin dokar jihar ba za ta ba su damar yin abin da suke so na ɓata tarbiyya kuma a zuba musu ido hakanan ba. Ita dai tsohuwar jaruma Safara'u ta rikiɗe zuwa harkar waƙa ne tun bayan ƙulla alaƙa tsakaninta da mawaƙi Fofotu da kuma Maldox tun bayan cire ta daga shirin Kwana 90 mai dogon zango na tashar Arewa 24. A dangane da irin waɗannan abubuwan rashin ɗa'a da tarbiyya da haɗakar mawaƙan su uku ke aikatawa tun daga cikin waƙoƙinsu na murya har zuwa bidiyoyin da suke wallafa a shafukansu na yanar gizo ne, fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ɗin a shafukan sada zumunta, wato Datti Asalafi, ya bi diddigin lamarin tare da kira da kakkausar murya ga hukumomi daban-daban kansu ɗauki matakin gaggawa wajen dakatar da ɓarnar da 'yan iskan mawaƙan ke yaɗawa a cikin al'umma. Datti Asalafi dai ya yi tsokacin nashi ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook yana mai cewa: Musulunci muke yi ba maguzanci ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan saƙon ya shafi gwamnatin Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da hukumar Hizba na jihar Kano da 'yan sanda da hukumar yaƙi da fatauci da hana sha da miyagun ƙwayoyi reshen jihar Kano da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin yara mata. Akwai wani yaro matashi, ban san asalin sunansa ba, amma ana masa laƙabi da Mr. Fofotu. Matashi ne da ya zamo annoba a cikin al'ummar musulmai. Mr. Fofotu ya yi garkuwa da wata yarinya da ta shahara da suna Safara'u. Ya ɗauke ta daga gaban iyayenta ya mayar da ita kwana a hotel, yana bata miyagun ƙwayoyi masu bugarwa, ya lalata mata rayuwa, sannan yana yin waƙoƙin batsa da ita suna fesawa a tsakanin al'umma. Abu mafi ban tsoro shine waƙoƙin iskanci da batsa da suke yi yana matuƙar tasiri, domin duk inda ka zo wucewa za ka ji yara ƙanana suna rera waƙoƙinsu na batsa. To wannan babban barazana ne ga lalacewar al'umma sanadiyar wannan mugun halitta, wato Fofotu. Na tabbata wannan wakilin Iblis bai fi ƙarfin doka ba. Gwamnatin Kano za ta iya ɗaukar mataki kansa saboda ta kare al'umma daga lalacewa. Hukumar 'yan sanda za ta iya ɗaukar mataki kansa saboda ya yi garkuwa da 'yar mutane. Hukumar Hizba za ta iya shiga don yana kwana da 'yar mutane a hotel. Hukumar yaƙi da hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA za ta iya ɗaukar mataki kansa domin suna tu'ammali da miyagun ƙwayoyi sosai. A gwada jininsu za a tabbatar da ƙwayoyin da suke sha. Muna kira da babbar murya, wannan shaiɗanin yaro yana cutar da mu, a ɗauki matakin doka na gaggawa a kansa. Muna fatan Allah ya isar da saƙon inda ya dace, ya ba da ikon ɗaukar mataki. Amin. To bayan wannan wallafa ta Datti Asalafin ne dai wancan kafar watsa labarai ta Sarauniya News ta tuntuɓi shugaban hukumar tace fina-finai ta Kanan, wato Afakallahu, inda kuma a cikin tattaunawarsa da Maji Alhaji Hotoren ne yake sanar da shi cewa Safara'u da ubangidanta Fofotu ɗin fa sun gudu sun bar Kano saboda baza komar da ta yi na neman su ruwa a jallo. Kuma akan wannan furuci na Afakan Lahun ne dai mawallafi Datti Asalafi ya sake ɗaukar alƙalamin sa yayi wani dogon rubutu a karo na biyu, inda ya fayyace gaskiyar lamari kan batun Afakallahu game da baza komar neman Safara'u da Mr. Fofotu da suka yi da kuma batun arcewarsu da Kano. A dai shafinsa na Facebook ɗin yana mai cewa labarin gaskiya ne, amma ba su arce daga Kano ba. Na ga wani labari da aka yada a shafin jaridar Sarauniya News. Shugaban hukumar ta ce fina-finai na jihar Kano, Ismaila na Abba Afakallahu, ya bayyana cewa yanzu haka suna neman Mr. Fofotu da Safara'u ruwa a jallo. To ban yi ƙasa a gwiwa ba, na sa wani amini na da na san yana da kusanci da shugaban hukumar ta ce fina-finan ya mun bincike don tabbatar da sahihancin labarin. Kuma sakamakon bincike ya tabbatar da gaskiyar labarin, ana neman su za a kama yanzu haka. Sai dai jawabin shugaban hukumar ta ce fina-finai na jihar Kano da ya ce Fofotu da Safara'u sun gudu daga jihar Kano saboda dokar jihar ba za ta ba su damar yin abin da suke so na ɓata tarbiyya ba, a rahoton jaridar Sarauniya News kenan. Rubutun da na yi ɗazu akan waɗannan bayan Allah ya yi tasiri sosai. Abu biyu ne aka mayar da hankali a kai, shine wai ba sa zama a Kano, kuma wai Fofotu bai yi garkuwa da Safara'u ba. To batun cewa ba sa Kano ba gaskiya bane. Na rantse da girman Allah, shekaran jiya wani abokina a masana'antar Hausa Film Ya ga Fofotu da daddare a wani hotel da ke cikin birnin Kano. Wato da jimawa Fofotu ya san cewa Hisba za su iya kama shi, don haka sai ya shiga yin basaja, yana ɓadda sawu tare da wofintar da hankalin mutane, yana cewa shi ya koma Abuja da zama. Alhali wallahi ƙarya ne, zamansa ya fi yawa a Kano, amma a ɓoye. A ya jima a Abuja, kwana 2 ya dawo Kano, yanzu haka ma ya ɗauko wata sabuwar fitsararriya daga ƙasar Nijar. Sannan batun garkuwa da Safara'u da na faɗi haka ne tabbas, ina da dalilai na da za su tabbatar da wannan mugun halitta ya yi garkuwa da Safara'u ta hanyar yaudara, ya cutar da ita ta hanyar koya mata shan miyagun ƙwayoyi, ya take mata hakkinta, sannan ya ci zarafinta. Duka ina da dalilai na na faɗin haka. Idan sana'a ce nufinsa, ai yana da kanwa tana gidansu a garin Zaria ta jihar Kaduna, ya je ya ɗauko ta mana. Amma sai ya yaudari 'yar mutane, lalata mata rayuwa, suka dawo suna ƙoƙarin ɓata tarbiyyar al'ummar musulmi gaba ɗaya. Shi ɗan gidan uban waye ne a Najeriya da ba za a ƙalubalance shi ba? Wallahi ko shugaba Buhari ne ubansa sai mun ƙalubalance shi, iyakaci a sa bakin bindiga a harbe mu. To ƙaran bindiga wani iri ne ba mu sani ba. Allah bai halicci mutumin da zai kawo barna a musulunci mu gani mu kau da kai ba saboda tsoro. Allah ba zai bari ba, za a rufe bakin Fofotu wakilin Iblis a doron ƙasa ba da jimawa ba, insha Allah, kamar yadda aka rufe bakin manyan shaidanun duniya da suka gabata. Ya Allah, kamar maganin masu ɓata tarbiyya duk inda suke. Datta As-Salafi. Mutane dai na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da irin abubuwan da Safara'u take aikatawa na rashin da'a da tarbiyya tun bayan cire ta daga shirin Kwana 90 mai dogon zango na tashar Arewa 24. Domin idan dai za a tuna, ai cire ta da hukumar tashar suka yi daga wancan shiri na Kwana 90 ɗin da a cikinsa ta samu lakabin Safara'un yana da alaƙa da bayyanar wani bidiyon tsiraicinta na haihuwar uwa. Kuma madadin hakan ya zama mata izina da darasi da silan shiryuwarta. A'a, sai ma ƙara shiga daji da tambaɗewa da sauka daga kyawawan ɗabi'un musulunci da ta yi. Domin Safiya Yusuf ɗin, wanda dama can take rayuwar uwa ba kwaɓa tun kafin ta fara harkar fim, ta ci gaba daga inda ta tsaya ne ta hanyar ƙara ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da shaiɗan, wadda har ya yi mata rijistar zama cikakkiyar memba a rundunarsa ta shaiɗanu. Ga dai wani ɓangare na wata hira da aka yi da su a gidan rediyon Freedom na Kano dukkansu uku a kwanakin baya kan harkokinsu na waƙe-waƙen da suke yi tare da Abubakar Musa Labaran.
200K a kamar wasa, irin abin yake ta ba mu mamaki na yayin tafiyan waƙan. Kawai sai muka ga ya kamata a yi recording, muka haɗa kai muka je studio, shine aka yi recording. Daga nan da aka saki, alhamdulillah, project ya karɓi sosai don almost 1 million streams on all platforms, audio plus video.
Ofan waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Hausa rap, hip hop gaba ɗaya, akan samu viewers, akan samu waƙoƙin da za su samu viewers da yawa da yawa da yawa da yawa. Kamar wannan waƙar da kuka gamayya ko uku kuka sake ta, azan yadda kuka ga samu a reaction na mutane, viewers ɗin da comments ɗin da komai da komai na mutane, na san tabbas zai ƙara ƙarfafa muku gwiwa azan inda muka tafi hanya ce wadda za ta bulle da mu.
Gaskiya sosai.
Akwai wasu abubuwa da aka tanadar wa mutane bayan wannan?
Gaskiya akwai ayyuka a ƙasa, sabida akwai wani abu wanda ake kira Arewa International. Arewa International ma'ana ne yake da shi babba, ya kuma da tarihi sosai. Tarihi ne ya ɗauko tun lokacin marigayi Mamman Shata. In baka manta ba, Mamman Shata ya je London ya yi wasa a gaban Turawa.
A nan ya samo daktarsa.
A nan ya samo daktarsa. To ya je nan ya yi wasa shekara nawa kenan? Dan Allah in ka duba, za ka duba shekaru ya fi 20 ba.
Shi kadai shine legend na waƙa.
Shi ne legend na waƙa. To shi kenan, shi zai iya yin wannan abin a shekarun baya. So yanzu a zamanin mu ma kenan za mu iya abin da za mu kai shi har gaban Turawa su saurare mu. To abin da muka ɗauko kenan, abin da 'yan kuɗin nan suke kenan da yaran su, Yarbawa suna yi suna zuwa. Ne aka bar mu a baya. Shi sa mu muke portray mu ma mu je gurin nan Grammy Award ɗin nan da ake ce mu ma za mu iya cin ta arewa kuma bai rabe. Sai kuma gashi nan ga Headies ana nominating ɗinsa a arewa, kuma mu ba a mana wannan a hip hop, ɓangaren hip hop ɗin mu ba a mana.
Kishi ne muke yi
Kishin abin muna da shi a ranmu, shi sa muke ƙoƙari yanzu mun fara shiga international da kanmu.
Amma in kai magana lokacin da Shata ya fito har ya samu award ɗin shi, ya zama dakta na waƙa wanda ba da littafi ba ko da biro, ana magana ne ta basira ta waƙa. Ana magana ne fa a zube asalin Hausa a faifai, a yi Hausa, duk inda aka shiga an san Hausa ce. A gefe guda waƙoƙinku dukanku a wannan zamanin da kuke dole akwai mix da yaren Turawa.
To Yawwa, to na ji daɗin maganar nan da kai. Maganar nan da kai shine ai Abin da ya yi ne ya riga ya shimfiɗa komai fa.
Ya yi foundation.
Ya riga ya foundation, za a yi tapping ne daga cikin abin shi.
Gini kawai za a yi yanzu a ci gaba
A cikin abin da yake za a ɗan taɓo kaɗan, sai a mixa shi da zamani. Ai yanzu zamani ta canza, dole ne amfani da zamanin san mu miƙa ma Turawa, saboda Turawan da suka ji shi a da yanzu ma ba su suma.
Komai yana
Gaskiya ne.
So yanzu sabon generation, mu mun san me suke so, sai mu yi tapping daga current ɗin Shata, sai mu haɗa da namu, sai mu tura musu sako.
Kuma yawanci abin da yasa ake mix din ma kiran attention ne.
Kiran attention daga
Yes, saboda su san cewa za mu iya.
Akwai old sound
Saboda in ba mu yi mixing ba, kawai za su ji waƙan ne.
Su yan kuɗin nan ka duba ka gani, daga gurin Fela suke ɗiban abun su, in ka san Fela Kuti.
Amma idan aka ɗan yi mixing-
Daga Fela ne.
To daga gurin Fela suke ɗaukan sound ɗin nan da ya riga ya gina. To mu ma Shata ya ije mana.
Gaskiya.
Don haka ba mai tabawa a cikin arewa nan, ba wanda ya zo ya wannan tunanin. To mu muna da wannan tunanin, arewa muke so mu ɗauka mu kai shi international. In ka duba, akwai sarkin Hausawa a America, akwai sarkin Hausawan Europe, akwai duk garin da ka sani akwai Tura, akwai Hausawan mu, kuma suna sauraron mu, kuma za mu je gare su, za mu isar da saƙon waƙan mu a can.
England, ambassadors.
Kuma ni ba abin da ya sa nake ƙara kishin arewa kamar yadda na ga su Burna Boy suna zuwa ƙasashen waje cikin Turawa suna shutting down din mutane.
Su arena, mutane dubu ashirin.
Ni tun da nake ban ta, apart from Mamman Shata, ban taba ganin irin wani daban a cikin mutanenmu ya je irin kamar yadda su Wizkid suke. So mu muna son mu gina wannan abu, mu ma yadda ake cewa Burna Boy ya je kaza, Wizkid ya je, wane ya je kaza, to mu ma a kafa a san da sound din arewa, Hausan nan, Hausa not din mu muke so.
Wazo biya ne fa, wazo biya. To an je ana wa din, ana biya din, ba zo din.
Zo din ta ki yanzu an manta da
Mu an bar mu a baya. To mun kishin mu kenan.
A idan ka kalli, idan muka yi wannan maganar, sannan muka dawo muka kalli al'ummar mu, akwai maganar al'ada, akwai maganar addini wadda tana yin tasiri, musamman ma dangane da yanayin waƙoƙi, shiga da kuma irin baituttuka da kuma yadda za a fitar da baituttuka. A mafi yawan lokaci, ka ce Bayarabe, ka ce Inyamuri. Inyamuri idan ya yi waƙa kowace iri ce, Phyno zai yi featuring ɗin fasto, ko za ka ga fasto ya fito ya taya shi, ko kuma ka ga traditional rulers ɗinsu, wato masu mukaman gargajiyansu, sun fito suna ba su support ta duk ɓangaren da suke buƙata. A nan arewacin Najeriya kuna samun irin wannan support ɗin?
Gaskiya a nan arewacin Najeriya, hasali ma suna ganin mu kamar wanda ba mu san me muke yi ba ne. Tsakani da Allah, suna ganin kamar ba mu san me muke ba, amma mu mun san me target mu, mun san aim din mu, mun san inda muka dosa. Suna ganin abubuwan da muke yanzu suna rainawa. A nan gaba wallahi sai sun ce okay, dama abin da suke hange kenan.
Wata rana they will be proud of
To yanzu ba kowa ke gane mu ba, amma akwai manya-manya wanda muna zama da su, muna gaya masu abin da muke plan a kai, suna so su tallafa mana su 100, sun yi buying idea din mu. Wasu kuma suna ganin mu a mutanen banza ne. To amma mene, Allah ya ce shi yana duba zukatan mu ne, kuma shi ba da abin da ake wannan yake amfani ba, zukatan mu yake amfani da shi. Shi sa kawai mu muka ci gaba da chasing dream ɗin nan namu da insha Allah target ɗin nan kuma mun fara ganin haske tun daga Niger. Yanzu dai sun shaida, sun gani. To kuma akwai sauran ƙasashe fa da za mu shiga insha Allah.
A wa'azi, na ji yana ta wa'azi.
Eh,
Magana ce ta kawo magana.
Yake magana ce ta zo.
Eh, to ai tambaya ne, ka gani.
Gaskiya dai mun yi lacking support a arewa gaskiya.
Sosai.
But amma dai mu dai we know what we are purchasing, we know abubuwan da muke so mu yi, kuma insha Allah we make arewa proud
Proud,
insha Any
with or without support ɗinsu. Mu we are supporting ourselves and kuma muna encouraging kanmu, kuma mun dogara da Allah, kuma muna roƙon Allah, kuma insha Allah Allah Ubangiji zai ba mu sa'a, kuma wata rana za su yi alfahari da mu insha Allah.
God.
Maddox, akwai a record label da yawa, akwai wasu sun riga sun girma, sun balaga, sun kai matakin da suka kai a arewacin Najeriya, waɗanda su ma waƙoƙin hip hop suke yi, sannan suna da mutane a cikinsu wanda suna fitowa suna yi, wanda a ƙalla za a ce su ma da doing well, amma azan a ɗauko ƙananan mawaƙa daga grassroot a raine su, a ɗaga su, za mu ce wannan ne karanci, wanda kusan shine dalilin da yake hana na ƙasa su ɗago har su kai matakin da suke.
Yawanci irin mutanen da suke saman ne suke Tsoron na ƙasa.
All about the support.
Kaga kaman no, so in terms of wannan, a kudu yanzu kaga mutum zai iya ɗaukan kuɗi, yana da miliyoyi, ya je ya ɗauko artist, ya ga talent, ya zuba kuɗi akan shi, ya investing akan shi. Just for example, yanzu bari in setting my example, kaga yaro ya taso a arewa nan, yana waƙe-waƙen shi kuma ya iya, yana da suna sosai, zai kawo kuɗi. Sai ka ɗauke shi, kana da kuɗi, ka zo ka narka mashi, ka yi packaging ɗin shi, ka je ka tura shi, ya yi wani featuring, an mai video, ana kallon shi MTV Base YY. In aka tashi kiran shi show arewa, ba ƙananan miliyoyi za a bashi ba. Sannan kai da kai mai wannan kuɗin, investment ne, zaka zo ka cire percentage ɗinka ka bashi nashi. So mene abin da muka yi lacking anan? Su a can suna ɗaukan artist su narka masu wannan kuɗin, sun san business, kuɗi zai da masu.
Sun san business, sun san business ɗin ba.
To amma ka gane wani abu, ina gaya ma cewa ɗan arewa zai iya haɗa taro yau, ya je ya ɗauko maka Wizkid ko Davido, ya zo da shi taron nan, ya biya shi miliyan 20. Dan arewa, biki biki, bukunkunan nan da kake ganin manya-manyan an kuɗin nan suna zuwa suna yi, biyan su maƙudan kuɗi ake. To kenan mu ma a arewan nan zamu iya zuwa mu fita mu je mu yi wa aikin da sosai, da in ta yi ƙarfi mu in za a kawo mu arewan kenan sai irin su miliyoyi 20 ɗin nan kenan.
Watakila a irin salon da kuke yi ne ba irin wanda za a ɗauka ba ne, shi yasa.
A ina? Ai salon da muke yi, ko su so ko kar su so, sai sun ɗauke shi, saboda mene?
Suna ma ji.
Zamani ne ta zo da hakan, kuma dole a bi shi.
Allah mai zamani.
Allah shi ya rantsuwa da wannan zamanin, kuma ta zo dole. Yanda ka san menene funny part of the salon, ka san me salon ba a yin shi ne, ai mu muka kirkiro shi, mu kaɗai ke yin irin shi. Don haka in dai har su ma suna da salon da suke bi, su ma wa ya fara kirkiran salon nan? Akwai wani wanda ya fara yin shi. To haka kuma ake bi kuma aka yi. To mu ma haka, mu ma muka kirkiri wannan, kuma haka za mu bi, kuma haka za a yi, kuma ana kan mayi.
Mu ka san da abin da aka ce an kirkire shi daga farko, ka san sai an sha gwagwarmaya. Akwai negative comment, akwai positive comment. To mu ba ma duba negativity din, saboda muna da aim, muna da dream, mun san me muke yi. So already saboda controversies yauwa,
Idan ma ba maka negative comment, ai ba ma inda zaka je. A ce kowa san ka yake, san ka yake, ba wani wanda yake
Ba zai ma yiwu ba.
Bara in ɗan baku space ku ɗan shakata tukuna.
hasada.
To ba matsala.
So idan mun dawo, ka san akwai maganar da ta dinga trending a kan kafafen social media cewa Maddox a Safa da 442 sun rabu.
Sai ga su.
Na Safa, Maddox, 442.
Na'am.
Wai ake ciki?
Kai baba, ana tare ba, ana mugun tare. Kawai dai abu ne wanda in ya tashi Maddox ya ji daɗin Kaduna, shi a Kaduna zai zauna.
Yawwa.
Mu kuma muka ji daɗin Abuja, Abuja za mu zauna.
Kuma mutane normal in ba sa ganin bidiyon mu tare ko sai su fara tambaya, ya ba na ganin ka da wani faɗa kuke? Tunda ai ba wani zagi, ba wanda ya ji wani abu. Shi controversy, ka san yanzu a nan ko yanda muke nan, in wannan ya gaya mata abu a kunne, ta gaya min, in na tashi gaya ma, ba abin da wannan ya faɗa zan faɗa ba, sai na canza. So su haka mutane suke. Ka gani?
So kawai maganganu ne
Kawai dai maganganu ne nan.
Ai ba iya Maddox ba, ni da 442 ma an ce mun zo mun rabu saboda kwanaki an zo an daina ganin bidiyon mu tare, saboda kuma gari ne, yana nan garin, ni ma ina can garin, kowa yana abin da ya kowa yana da abin da yake yi, ba wai ko da yaushe ne a irin Recording studio a akwai
Surutun jama'a. Recording.
Mutane su suke a kuma musu abin kamar Big Brother.
wani talla zai iya zuwa mishi ya tafi, wani modeling zai iya zuwa mun ya tafiya, wani talla zai iya zuwa mishi ya tafiya, ba dole sai muna tare ba.
Kawai reality show.
So mutane in ba su ga bidiyo tare ba, shikenan za su ta kaza kaza, dama mun san ba za su yi da kaza. To muna tare kwalilan ku.
Ya yi daidai, Allah ya ci gaba da zamar da ku tare, sannan kuma ku ci gaba da sakin abubuwan da za su ci gaba da nishaɗantar da al'umma. Idan muka yi magana ta samar da abin da zai ƙara wayar da kan mutane, musamman ma ta ɓangaren waƙa, tun da ku wannan ne ɓangaren ku, wai menene kuke tunani wanda zai ƙara wayar da kan mutane, musamman ma yanzu idan ka kalli halin da Najeriya take ciki, magana ake ta rashin tsaro, zaɓe ya taho, shugabanci, a samar da shugaba na gari a ƙasa.
Tsaro da sauransu.
Kuna da rawar da za ku taka.
Akwai rawa sosai.
Already Akwai project ɗin da muke tunanin akan irin wannan abubuwan.
So already ni kuma akwai wanda muka yi a ƙasa na matasa ne, ni da Safa.
Insha Allah.
Akwai waƙan da muka yi na farko, muna jawo hankalin matasa akan shaye-shaye.
Da ita kuma mun saka tana jawo hankali akan mata masu barace-barace, ba sana'a
Mata. da suke barace-barace da yara da suke barace-barace, muna ja hankalinsu akan su koma makaranta, a nemi sana'a. Sannan kuma shaye-shaye ana jawo hankalinsu. Suna wakan "Say No to Drugs" ko?
Say No to
Yeah, "Say No to Drugs" to.
Wai makarantar da za a koma, makarantar da zan je digiri nake so in yi, sai na shekara 7 a madadin shekara 2 ko shekara 3.
Eh, to wannan gwamnati kuma suna da role din da suke playing a nan gurin, saboda suke dakilar da karatun mutane.
Har a je strike.
A tafi strike ba a dawo ba, yara sun zo su zauna a gida. To yara sun dawo strike ba su je karatu ba, sun dawo sun zauna a gida.
Ba
Fi sabilillahi, me ake so su yi a gida?
Gaskiya, kuma ba
Yaushe suka samu tunanin? An riga an samu tunanin su karatun, su digiri, za su samu aiki. To yanzu sun dawo gida ba makarantar, me za su fara tunani? Ba jari, ba komai, me za kowa na zaman banza. Dan Allah ka gaya mun, ya ba za su dinga shaye-shaye ko kuma suna fita suna abubuwan da bai dace ba?
Tabbas.
Ya za a yi criminology ba zai ƙara a ƙasa ba?
Wani ma rashin zaɓi ne, saboda wani musamman yanda
Wani in yana karatun ya something doing, abu zai tauke mai shi zuciya, na san karatu, gobe ina da lectures, ina da assignment. To yanzu ya dawo gida ya zauna, ba shi da abin yi, ba kuɗi, ba komai, talauci, ga kuma tunani ya sa shi a gaba.
Wata wajen 4.
Fi sabilillahi, me kake so mutum ya fara?
Gaskiya ba mu da, we don't have anything to do about it, sai dai mai waƙa mai mu jawo hankalin saboda mu kaga ai ba ma cikin
Mu jawo hankalinsu, mu ƙara gaya masu ba abin yi ba ne, kaza, kaza, kaza.
Wani lokacin ma waƙan ma in mutum ya zafafa ma to
gwamnati.
Sai a nemo ka.
Yawwa, to kaga wannan ne na gaskiya. Mutane nawa ka ji an To su ma suna
An nemo su.
Sai gaskiya ne ta gaskiya ɗaya ce wallahi, daga kinta sai bata, kuma gaskiya ɗaci gare ta, amma mu ba za mu taɓa daina gaya masu ba. Duka muna gaya masu abin da suke yi ba kyau, su gyara wallahi. Shine saboda mutane, al'umma ne suke zuwa su zaɓe su ai saboda su masa aiki. To ya za a yi an zaɓe ku ba ku yi aiki ba? Wallahi akwai hisabi, na rantse da Allah, gwamnati akwai hisabi wallahi. Ka duba lokacin annabawan nan, lokacin nan da in wani gida bata ci abinci ba, sai wani sahabi ne ko annabi ne ya zagaya je ya tabbatar cewa an ci abinci, saboda yana tsoron Allah ya tambaye shi. To amma ka duba wannan kasan yanzu yanda muke ciki, insecurity da abubuwa, fi sabi su ba su tunanin za a yi masu wannan tambayan.
Kowa ta kan shi.
So kawai irin wannan abu su suke playing big role a cikin irin abin da ke faruwa a cikin matasa.
Ana strike, ƴaƴansu suna waje suna karatu.
A big role a cikin irin abubuwan da suke faruwa, amma you are playing big role a ɓangaren nishaɗi. So
To muna taimaka musu ma, muna rage masu depression.
Muna fata
Muna ba su nishaɗi, suna ƙara suna kwantar da suna ɗan manta a ɗan kewa, suna TikTok, suna challenge, suna abubuwa.
In suka ɗan kunna TikTok ne suka Safa safa ina za su tunanin wani
Za su ta challenge. Za su dan manta. Ka gani, muke dan cire masu depression. Comedians da artists suna dan rage wa mutane irin wannan abu.
Ana sa su nishaɗi.
Gaskiya.
A.